Gabar hatta kai haka, wanda suka yi zagi suka taɓa mutuncin manzon Allah a cikin ku, ku rufa musu asiri, ku ɗauke su ku yi smuggling ɗinsu, ku fita da su, ku kai su Saudiya. Idan kun kare su a nan, kuna ganin ba abin da zai taɓa su, a gaban Allah za ku kare su? A gaban Allah za ku kare su? Yara ƙananu ku sa su su zo su yi maganganu na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, a kama su, za a kawo su gaban hukuma a hukunta su, ku shiga ku fita. In kuma wasu ɓangare ne suka yi da ku ake zaƙin baki, ake ƙoƙarin tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarya kuma ashe kuke, munafukai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ta yadda zaka gane cewa daga wahabiyawan ne suka shiga suka murɗa abin daga sama. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, muna ƙoƙarin tattara information akan duk wanda hannunsu ya shiga wannan abin. Matukar abin ya fito mana, sai mun fito duniya mun bayyana su karara. In wani mukami ne suke nema, sai mun bayyana a duniya. In Allah ya yarda, ba masoyin manzo Allah da zai ƙara zaɓen su. In wani abu suke nema, Allah ba zai ba su abun ba. Allah ba zai ba su abun ba. To alhamdulillah, wannan shine zai bayyana maka asalin abin da yake faruwa a nan garin Bauchi da Dr. Jaki. Domin me? Dr. Jaki, in kun lura, ya shiga damuwa. Mutumin da kace baka neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me kai ka nemo taimakon wasu kaskantattun bayi kace su zo su kawo maka ɗauki? Kai da baka neman taimakon Annabi, baka san na manzon Allah, sai ka nemo wasu kaskantattun bayi su zo su kawo maka taimako. To wannan abin da kuka ga ya faru a Kano shine wahabiyan suka yi dafifi, manyan su suka zo suke so ya faru a Bauchi. Gwamnatin Bauchi su yi mata barazana kar ta shiga, kar ta ɗauki mataki akan Dr. Jaki. Kuma wallahi kun yi ƙarya, wallahi kun yi ƙarya. Za ku sha mamaki akan wannan kes ɗin. Dole Dr. Jaki sai an jawo shi ya zo ya zauna. Wannan zagin da yawa manzon Allah sai ya buɗo shi a littafi, sai ya buɗo shi a littafi, sai ya buɗo shi a littafi. Wani tauhidi ne ba ku dama? In gaskiya ne su waɗanda suke cewa wannan kalmomin da ya amfani ba su dace ba, to in gaskiya ne, in kara tauhidi ne, kuma ku yi amfani da kalmomin mana, kuma ku yi amfani da kalmomin mana. To kun ga abin da yake faruwa kenan. Waɗannan yara wahabiya sun yi smuggling ɗinsu, sun fitar da su da hannunsu da saninsu da yunƙurinsu aka yi wannan abin. Kuma wallahi muna gayawa waɗannan hukuma, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barin su ku sake su, ku dinga yin aikin ku da umarnin wasu, to ishara ne na cewa nan gaba duk wani wanda nashi yayi laifi, ba ku isa ku ce za ku kama shi ba. Dan in kun kama shi za a yi bori. Ba ku da yancin ku kama wani. In za ku kama mai laifi, to sai dai ku kama kowa da kowa, ba ku ware wasu mutane su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku juya baya ku ce kun bi bayan su, ku su kuke bin bayan su, ku su za ku tare su, za ku kare mutuncin su, su taba Annabi. Kuma a ce waɗanda suka kama su kuna musulmai. Gudunmawar da za ku iya ba Annabi kenan, kuna musulmai, ku kama masu zagin manzon Allah ku sake su, ku kama masu zagin manzon Allah ku sake su. So ala ayyi halin, duniya dama mu a yanzu babban burinmu shine ta fahimci cewan wahabiyya makiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake ƙara tabbatar mana, gashi sun yadda yan uwansu sun yi zagi, sun yadda yan uwansu sun ci mutuncin manzon Allah, amma kuma duk da haka suke ba su kariya, suke neman goyon bayansu, suke shiga suke nema musu alfarma. To ala halin, duniya ta fahimci wannan, duniya ta fahimci wannan. To amma muna faɗa, Bauchi ba Kano ba ne. Eh, Kano kun yi naku, insha Allah ku jira mu kuma ku ga namu me zamu. Eh, Bauchi ba Kano ba ne, insha Allah. Wannan abin da ya faru, in Allah da ba zai faru a Bauchi ba. Mu dole sai an ɗauki mataki da yardan Allah, da yardan Allah insha Allah. Dan na ga Dr. Jakin kullun ya ƙara ramewa yake. Kai haƙuri, gwanda ma ka dinga cin abinci sosai, ka daina wannan ramar. Rama tukunna, baka ma fara ramewa ba yanzu Dr. Jaki, baka fara ramewa ba, rama tukunna insha Allah. To da aka yan uwa, maganar da yake akwai zan rufe da ita kafin na buɗe layi, dan ba wani dogon magana ne nake so in yi ba. Ina son mu ji yan uwa su ma za su bugo su faɗi ra'ayinsu dangane da wannan kiyayya da wahabiya take gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ye hikimarsa? A ina suka samu wannan kiyayyar haka?
Da zai zama na cewa waɗansu su yi zagi manzan Allah a cikinsu, amma su ɗauke su su ɓoye su da irin wannan ƙiyayya da suke gwada wa manzan Allah, kamar yadda wani malamin su yake faɗa, ba a tawassuli da annabin, kai tawassuli da annabi kai arne ne, amma kuma za ka yanka Allah dan jinin ragon nan, Allah dan jinin ka za ka mun, amma in ka ce Allah ka yi min dan annabi sunan ka arne. In ban da addinin wahabiyanci, ina ake samun wannan damsul basirati? Kwakwalwa kaman kwakwalwan kifi haka Allah ya halicce ku da shi, ba ku da tunani, ba ku da basira. So Ubangiji Allah ya ganar da su in masu ganewa ne. Amma dai wannan mun haska wa mutane wani abu, karatu ne muka yi shi a ɓoye a ɓoye. Wannan zai zamanto cewa idan mutum yana da hankali ya gane an cewa al-isharatu takfil aqil. Mutanen da aka ce suna Saudiya, to a ina aka tsinto ɗaya? A ina aka tsinto ɗaya? Ga ɗaya shi kuma yau da yamma an kama shi, ya fito yana ƙaryata kansa akan abin da ya faɗa. Ba mu duk wani abu da aka ce zagin annabi ne mun barranta da shi, bayan kayi zagin ka fito ka ƙaryata kanka haka. To ala iyalin ko yanzu duniya ta gane sun fito sun ƙaryata kansu, Allah ya mana magani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello.
Hello.
Assalamu alaikum. Hello. To wannan bajin ka bara da wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, sai ka dan daga murya malam. So ala iyalin yan uwa, akwai abin da nake so da Allah ya haƙuri kafin na ci gaba da ɗaukan waya, bari in karanta mana wani abu wanda yana da matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kuna magana da Abubakar Sadiq.
To na Malam Bakar Sadiq.
Daga jihar Niger.
To bismillah.
Gaskiya wannan abu ne muna da jinjina da irin ƙoƙarin da kuke yi na tabbatar da cewa an ɗauki mataki akan wannan wawa da ya wannan sakin baki. Sannan muna ƙara ba mutane haƙuri akan an fi komai a hankali a kai ƙarshen dukkan wannan matsala.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Amma gaskiya a nan dai jihar Niger gaskiya ba ma farin ciki da wannan wawancin da wannan bawan Allah ya yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Don gaskiya abu ne wanda bai dace ba, ko ya yanka kamar irin wannan magana abin da reni ne gaskiya, reni ce.
Gaskiya ne.
Barantana ce fiyayyen halitta ya fi ƙarfin haka. Ke gaskiya muna godiya kuma muna sauraron duka program ɗinku kuma muna karuwa sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya dafa, mun gode.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah barakatuh.
Akan Allah, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, sannan, alhamdulillah.
Masha Allah. A da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Na ga kamar ana yin live video ne yanzu ko?
Muna live bidiyo akan wato kiyayya da wahabiya suke gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin gudumawa da suke bayarwa wa waɗanda suka zagi annabi a cikin su ta hanyar smuggling ɗinsu su fitar da su waje.
Ok, to sunana Adam Sadiq, ambassador daga garin Kano.
To na'am.
Wato abubuwan da suka faru na cin zarafin shugaba, mun Kanawa abin ya ba mu mamaki fiye da inda baka tunani. Dalilin da ya sa muke faɗin haka kuwa shine kamar irin abubuwan da aka san Kanawa da shi, musamman abin da ya shafi ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai muka ga wannan abin da ya faru, mun yi mamakin yanda juya abin, sannan kuma aka ba mutane kariya, aka danna magana, ba wai dannewa da niyyar cewa idan an maimaita abin in abu mara kyau in an maimaita shi ba kyau irin wannan sigar ba, a'a, danna abin ana ɓoye shi, ba a san al'umma san irin munin abu saboda irin ɗaurin gindin da irin kariyar da suke samu.
Shi ya Wasu da har suka yi smuggling din masu zagin annabin a cikinsu suka fita da su.
Wannan abin yake ba mu mamaki. Yawwa, to abin da yake ta ɗaure mana kai, misali kamar abubuwan da suka rinka faruwa a baya na wasu mutanen da ake cewa an zagi annabi, to sai zama kamar an yi amfani da gidajen rediyo, ba wai a saka maganar ba, ka fahimce ni, tunda maganar in an ce za a sa ta kamar za ta zama mu za mu rinka jin ba daɗi, in masoyin manzon Allah ba zai so a rinka maimaita abin ba. To amma kamar malamai da suka rinka shiga gidan rediyo su ta nanatawa an zagi annabi, an zagi annabi. To yanzu kuma muna kallo gashi an zo an yi wa manzon Allah zagi na keta, na shiga na keta alfarmarsa, wanda duk masoyin manzon Allah ya ji wannan kalaman zai ji ba daɗi, zai ji abin ya masa ciwo, zai ji zuciyar shi tana kuna. Amma yau a garin Kano ba mu ji malamai sun fito suna huɗuba akan wannan mummunan abun ba. A garin Kano ba mu ji gidan rediyo an shiga an siyi filaye.
Idan ka ji abin da na faɗa, Mal Adam, in ka lura, waɗansu wanda aka samu masu zagin annabin a cikinsu su ne ya kamata ana tsammanin yadda suka fito akan mimbarori suka yi waɗancan abubuwan su yi wannan karan, kuma sai suka yi shiru.
Na'am.
Sai zama an samu masu zagin manzan Allah a cikinsu, amma kuma sun ɓoye masu zagin manzan Allah, wasu ma sun zirara su a buhu, sun yi smuggling ɗinsu, sun fita da su kamar su.
Yawwa, yanzu akramakallahu, abin da muke dubawa kamar irin haɗin kan da ake samu idan aka ce an taɓa manzan Allah, ba yana nufin an taɓa wata ɗariƙa ba ne ko an taɓa wani ba, a'a, dai har ka yadda manzon Allah shine shugabanka, kuma shine aji na farko a duk duniya, kuma shine Allah ya fifita a kan komai da kowa, to haƙƙi ne ka fito ka kare mutunci manzon Allah. To sai muka ga cewar duk yawancin wanda muke tunanin za su iya fitowa su tinkari abin, ko da a da baki ne, ko da da dukiyarsu ne, ko da da wani tallafi wanda dai zai nuna cewar sun fito sun ba da gudunmawar su wajen kare manzon Allah, sai muka ga an yi bacci wannan karin. Wannan abin ya dora a kan
Ba batun bacci ne, ai yanzu akwai mutanen da suka yi maganganu yanzu misali, wanda sun yi maganganu suna nan kuma da su ake ta gwagwarmayan irin waɗannan a nan kanan ma. Zan iya baka misali, Shakar Maɗata, tun da ake wannan gwagwarmayan waɗannan da waɗansu manya-manyan mutane waɗanda su suka yi ta shiga suka yi ta fita batun har aje a kama yaran, kuma an kama su. Shi ne batun da ka ji hatta gwamna ya fito da kansa ya faɗa a rufe tafsirin Sheikh Abubakar Nasidi cewa an kama waɗannan yaran sun yi ɓatanci wa manzo Allah, suna hannu. Amma wasu manya-manyan wahabiyya suka shiga suka fita ta sama, suka san yadda za a yi a sake yaran, a yi smuggling ɗinsu a fita da su. Shi kansa wannan ɗayan da aka nuna shi ɗin, da ba dan kila har an ga gwamna ya yi magana ba, shi ma da za a ce shi ma ya tafi Saudiya ko ya tafi Malaysia. Sannan kuma gashi abin da yake faruwa yanzu, ai kaga Bauchi yanda ya zama na cewa gashi an samu wanda ya zagin manzon Allah, amma suka yi dafifi suka shigo don su kare wanda ya zagi annabi, suka juya wa manzon Allah baya, suka nuna annabi bai kai ba domin su kare dan uwansu.
dama
Ko ka fahimci wannan? To waɗannan abubuwan Magana yau, wato mu abin da ke magana a taƙaice saboda
Duk mun gani.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.